Assalamu alaikum, ina muku da kwa fatan alkhairi. Yar magana ta takaitacciya akan wata baiwar Allah, wata dattijuwa da aka ɗauko ki aka kinkima ki akan kujera. Ta kalli idon duniya kika ce ke ce babar Sodili, wanda bai kamace ki ba. Na san kin haihu, kina da 'ya'ya har jikoki. Hakan bai dace ba abin da kika yi. Idan har ki sani da cewar idan har uwata saƙon bidiyon ki ya je gare ta, duk matakin da ta ɗauka ke kika sai makanki. Gara ma ki fito ki bayyana wa duniya wace ce ke da waɗanda suka sa ki fito ki wannan abun. Shawara nake baki a matsayin ki na babba, in kin ji fine, in baki ji ba ki ci gaba da cewar ke ce babar Sodili. An ɗauko ki an sa ki a kujera mai kyau, ba matsala.
Assalamu alaikum. Masoyana, ina muku farin ciki da 'yan Najeriya da 'yan Saudi Arabia. I'm sorry, gaskiya yau ina cikin farin ciki domin waƙata ta zo complete. Abin da ya sa daman wacce za ta yi amshin waƙar tawa, jarumar tawa wacce za ta yi amshin waƙa ba ta nan, amma kuma ta dawo har ta yi amshin waƙar yau. Gaskiya ne, masha Allah. Ai cewa ne a dalilin sunan nan da na dole ne a buga mini waƙa na ba wa masoyana nishaɗi. In dai kuna tare da ni, zan na faranta muku rai ala kulli halin. Allah ya yi ni yarinya ce ba mai wulaƙanci ba, kowa nawa ne, talaka da mai kuɗi nawa ne. Ba na wulaƙanta kowa, haka zalika ba a wulaƙanta ni. Wanda ya wulaƙanta ni sai na wulaƙanta shi, ko shi wane ne a Saudiya ko a Najeriya. Kun gan ni? Hajiya Hajara sha kallo, na zarce 'yan uba. Mahassada na ku mutu, ku zuba ruwa a ƙasa ku sha, ba ku ne a gabana ba. Ina rayuwa.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Sunana Bello a cikin shirin Gidan Hada-Hada. Ga ni ga jarumin mu ta cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada.
Ni kuma sunana Falmata a Gidan Hada-Hada, wato ina taka rawar 'yar Nijar ce a ciki, na fito a Falmata. Shi Abbatu.
To
Wanga bayani da nake gaya muku shi Abbatu, ku zo ku kalli Gidan Hada-Hada don ku ga wanda muke takawa a ciki. Muna so mu ba ku nishaɗi da farin ciki da walwala yadda zai ɗauke muku duk wani tension na rayuwarku.
To kun ji daga bakin Amina Lawan wacce aka fi sani da Raliya ta cikin shirin Daɗin Kowa, ko ba haka ba?
Haka ne.
To ni a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada na fito a matsayin Bello. To Bello dai a yadda na fito ɗan shaye-shaye ne, mara mutunci ne, ga farin jinin 'yan mata.
Wannan haka yake. Haka?
To don haka gobe in Allah ya kai mu Asabar za mu saki episode 4, wato kashi na huɗu na fim ɗin Gidan Hada-Hada. Don haka ga Raliya da ita a ciki, bacin da ita a ciki da ita muke kallon sa, don ma yanzu ina muka gama kallon namu kashi na uku. Ko gobe kashi na huɗu Asabar, yau Juma'a ta babbar rana. Don haka masoya kar ku manta.
Asabar.
Eh, gobe ƙarfe 8 na dare a tashar mu mai suna Gidan Hada-Hada TV.
TV.
Me za ki ce musu, Raliya?
Kar ku sake a baku labari, ku kalla domin farin ciki na da nishaɗi na. Duk wani masoyi na wanda ya san cewa yana so na, yana yi na, to ya zo ya kalli Gidan Hada-Hada a
A YouTube.
A YouTube ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV. Don haka in kuka yi hakan zan ji daɗi a cikin zuciyata.
Yawwa, saboda ta ce ina mai hawan jini, ina mai olsa, ina wanda ciwon soyayya yake damunsa, ina wanda yake so ya koyi soyayya, ina wanda yake so ya koyi duk wani abu da kuka sani akwai a cikin fim ɗin nan mai suna
Gidan Hada-Hada.
Yawwa.
Kar ku manta fa da sunan YouTube ɗin namu, Gidan Hada-Hada TV.
Yawwa.
Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa yadda da zarar mun ɗaura shirin mu za ku
Wani sai da ka ji notification ya shigo cikin wayarka ka kalla. Akwai Adama ta kamai a cikin shirin Gidan Hada-Hada, akwai 'yar auta wato Sabura ta gidan Badamasi, ga Raliya tamu ta Daɗin Kowa a cikin shirin Gidan Hada-Hada, duk da su. Akwai ɗan Yarabawa, akwai Hannafi ɗan gidan Rabilu Musa Ibro.
Sauran ma ba za su faɗi ba, ba za su lissafa ba, sai dai in kun zo kun kalla za ku tantance.
Gidan Hada-Hada TV.
Mun gode.
A tashar Gidan Hada-Hada TV.
TV.
Gidan Hada-Hada series film a tashar Gidan Hada-Hada TV. Mun gode.
Mun gode.
Ana tare.
Yawwa.
Eh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ‘yan uwan abokan arziki. Da fatan kuna lafiya, da fatan kuma na same ku lafiya.
Na zo ne akan wata magana. Duk mai haƙuri yana tare da nasara. Wannan haka yake. An daɗe ana faɗa min haka kuma na san da haka. Shi yasa ko za ka zage ni ko za ka yi min meye, ba zan taɓa tanka maka ba. A gabana ne baka isa ka zo ka zage ni ba in ƙyale ka. Ko kai wane ne. Duk wanda ya sani kuma ya san haka nake. To alhamdulillah, yau na ga riban haƙuri na. Murja, da ke nake. Ba na zo ne da in takale ki faɗa ba ko kuma in kin zage ni yanzu ma in rama ko ɗaya. Kawai wani abu ne nake so in nuna miki. A lokacin da na dawo Najeriya ban takale ki ba, ban shiga harkan ki ba, hasali ma ni ƙawa na ɗauke ki. Ina girmama ki, ina ganin 'yarki a matsayin kamar tawa. Amma daga ƙarshe wani jafa'i da kika ja mini, da na yi haƙuri na ga ribansa a yanzu. Daman na faɗa miki, in dai har cewan abin da kin min haƙƙina ne, to Ubangiji zai karɓar mini haƙƙina. Ke ma sai an miki ko kwatankwacinsa ne. Sai gashin a yanzu tun kan na kai ko ina, Murja, kina ganin kwatankwacinsa. Babu kalan jafa'in da baki ja mini ba. Kika haɗa ni faɗa da wa'inda nake tare da su. Amma duk da haka ba wanda na kula. Yanzu gashi nan kin shiga gonan da ke kin san fitanki zai yi wahala. To Allah ya kiyaye. Dan Allah ku kuma wa'inda kuke tare da ita ko kuma wa'inda kuke faɗan da ita, ku yi haƙuri. Ku yafe mata. Kuma kuna zaune za ku ga riban hakan. Riban hakan za ku gani. Kowa ya san wace ce Murja. Amma menene, ku yi haƙuri. Za ku ga riban hakan. Kamar a yanzu ni ma zan iya cewa wannan abun riban hakan, riban haƙuri na ne nake gani. Ba na fito kuma wai don in faɗi faɗa ko wani. Kawai dai ina so in nuna wa mutane masu faɗa a social media, idan ka yi haƙuri za ka ga riban hakan. Ke yanzu faɗan gaske kike yi, ni kuma a da faɗan wasa kika yi mini. Dan ni faɗan wasa na ɗauke shi. Tunda ke kin san a gabana ba za ki yi ba. To alhamdulillah, ba abin da zan ce ni dai. Alhamdulillah. A yanzu ina gaban iyayena kuma duk wani daɗi na duniya ina jin sa, Murja. Na bar ki kawai da wannan ma. Ina muku fatan alkhairi masoya na. Kwana biyu ba kwa gani na, aiki ya yi min yawa. Amma ina son ku, ina ƙaunar ku. Na gode sosai.